Bauchi yana kusa ya hayo a nan sama domin ya miƙa waƙar shi. Sanye da jan taguwa. Da su sosai.
Da Sarkin Kabin Argungu, da Sarkin Zuru, da Sarkin Zamfara, da Sarkin Bargu, da sauran mayan sarakuna da suka zo. Mai martaba, muna muku barka da zuwa.
Inda motsa wannan abu.
Muna muku barka da zuwa.
Na riƙe mishi wannan abun.
Muna muku barka da zuwa.
Yayi? Yayi? Gwamna wallahi.
A kulla hali.
Gwamna can. Daga mai bakin kayan mai
To, jama'a, taro ya haɗu.
Ga minista.
Ga babban bakonmu nan ya iso. Chief of Kebbi State, Senator Atiku Bagudu, Matawallen Gwandu, and also chairman na Progressive Governors, and indeed the Right Honorable Minister of Information and Culture, Lai Mohammed, is also here, along with other ministers to be mentioned later. May we all rise to welcome our august visitors in this arena. Emir of Yauri Inn, Emir of Argungu, Mai Martaba Sarkin Gwandu, Mai Martaba Sarkin Kabin Argungu, da sauran mai martaba.
Alhaji Abubakar Atiku Bagudu, Matawallen Gwandu, mai girma ministan watsa labaru da al'adai da al'adu, Sarkin Zuru, Sarkin Bargu, Sarkin Zamfara Anka, wakili mai alfarma Sarkin Musulmi, a sanatoci da 'yan majalisun tarayya na ƙasa, na tarayya da na jihohi, duk suna tare da mu a wannan rumfa.
Ga wasu masu rawa.
Haka.
Thanks be to Allah subhanahu wa release us, I will all rise for the national anthem.
Mace da namiji, dogo da gajere, fari da baki, siriri da mai kauri, mummuna da mai kyau, jami'an tsaro da jami'an rawani. Ina ma kowa fatan alheri yadda mun zo Rigata yau.
Allah ya sa mu ga na shekara mai zuwa. Allah kuma yi mayar da kowa gidan shi lafiya. Me kuna harare juna? Da amarya da uwar gida nan ne za ku sa zama mutum banza? An yi aure saboda me? Ba saboda huta ba? Ke me ya?
Saboda Allah, mu da muna zaune da kai tun shekara da shekaru, da baba da mama muna yaro ka aure da mu, shi ne ka ɗauko wuna Bahaushe.
Aure gado ne. Ha? Aure gado ne. Ma an ce yi, da na musulunta an ce yi mata guda huɗu. Na sama ka kai ɗaya shi kenan, daga ladan noma sai a tsaya haka. Me ya faru?
Tun da na ce mata zan je bikin, wannan bikin da ake taro ne mai alfarma, kuma taro ne na garinmu Birnin Yauri. Ka san mu muke da shinkafa. Tun da ta ga an daina cin Karolai take jin haushi, saboda mun koma cin 'yar gida, 'yar Yauri.
Au. Allah sarki, matan mu, ko da kin fito a kabilan mu ba zan goya bayan ki ba. Najeriya kai ya waye, kana ji wancan shinkafa ana kiranta karuwan layi. Ya za yi ga shinkafa Yauri, ka yi bincike ko albasa da ana ci a Yauri ya fi na ko ina zafi. An cin durun waza kai wani maganan banza. Ke, mu a Najeriya yanzu mun gane, Baba ya ce a yi noma, shi kuma gwamnan mu gwamnan shinkafa, sai dai bakin ciki ya rage shekara 3 ya tafi. Allah sarki.
A'a, a'a, mai gida, daina kuka. Kar ka yi baƙin ciki, gwamna bai tafi ba, zai dawo. Wani kan ka san Babale?
Gwamna bai tafi ba, ana yi tenure 3 ne ko ana yi 5 ne?
A'a, a'a, da ya zo da ya sauka ya ce zai danƙa wa Babale sakataren gwamnati, shi ne magajinsa. Ai ka ga gwamna bai tafi ba, mu kan a gurinmu gwamna bai tafi ba, alhamdulillahi.
Amma da gaske, fagaci Yauri da gwamna.
Eh, yar uwa, ai da gaske da gwamna ce an bashi.
Sarki, shi kenan.
A'a, yanzu, ayya. Ranka ya daɗe. Ashe gaba ɗaya ma gwamnatin jiha ma zai dawo fadan sarki ne. Fagaci ne za zama gwamna. Allah sarki, mutum dole wunan, dole ma Najeriya, dole ma ka ce mani ma wunan jiha za yi kyau. Dole a kaddamar da noma. Wunan bawan Allah baya son cin hanci da rashawa. Tun da ya riƙe sakatare. A'a, na.
Kai kuka mai gida, kana da uwar ɗaki a nan, akwai matan sakatare Babale a nan gurin, ba za ta ga hawayenka ba mai gida, yanzu za ta ba mu na cefane.
Allah sarki, ka gani ma babana ma ya riga ya zo, Adamu Bibi, ga kuma ciyaman yana kallo na
ido da ido. Idan Hali Ƙaro yana a wurin nan ya zama cikin shiri. Hali Ƙaro.
To,
Hali Ƙaro, za mu kira ka kai ma
mu baka minti 2 zuwa 3. Ga ni fagaci ma ya zo yana yi mani Ni abin da ina so ciyamomin nan ku yi ma kanku adalci.
tambari. Ka zama cikin shiri.
Idan Babale ya zama gwamna, ku kira kansilolinku, ku ba su kujeran ciyaman, ku kuma ku je can state government, shi Babale ya san inda zai jejjefa ku, amma a yi ma jama'a adalci.
To, masha Allah, Ɗan Gwari, mun gode ƙwarai da gaske da wannan hikima da ka zo mana da ita.